Muddin ka kai shekara 40 zuwa sama, dole ka canja rayuwanka, dole ka daina wayannan abubuwan da zan faɗa. Ba wai sai ka kai shekara 40 ba ne, amma in ka kai shekara 40, ba mu so ma mu ji zancen shi. Na ɗaya shine dole ne ka daina shan taba. In dama kana shan taba, dole ne ka daina shan taba. In ka gagara dainawa da kanka, ka tuntuɓi likita wanda zai taimake ka ka daina shan taba, don taba yana kawo damuwoyi da yawa. Na ɗaya, yana kawo diabetes, yana kawo hypertension, yana kawo damuwa da huhu, wani lokaci ma har ya kawo kansan huhu, yana kawo damuwa da zuciya, yana cikin abubuwan da suke kawo heart attack. Don haka in kana shan taba, ka daina. Na gaba kuma, dole ne ka daina cin abin da kake so, don a wancan shekaran kana cikin hasarin samun cututtuka da yawa. Don haka dole ka daina siga, dole ka daina cin abubuwan soye-soye, dole ka daina cin jan nama da yawa, dole ka daina yadda kake rayuwa wanda baya da kyau, wato kamar cin abinci da yawa. Dole ne ka daina. In ba haka ba, kana hasarin samun diabetes, hypertension, damuwa da cholesterol da kuma tsananin kiba. Na gaba kuma, dole ne kana motsa jiki. Mutane da yawa zaka gan sun zo suna cin ai suna motsa jiki, aikin su ya shafi motsa jiki, a'a, suna fitan training weekend. Wannan bai yi ba. Ina magana akan motsa jiki wanda ka shirya masa kowane rana, akalla minti 30 a rana, sau 5 a sati. Muddin baka motsa jiki, duk wayannan cututtukan da na faɗa, hawan jini, ciwon shuga, damuwa da cholesterol da sauransu, za su same ka. Don haka in ka kai shekara 40 zuwa gaba, tashi ka motsa jiki. Na gaba kuma shine yawan cin abinci. Zaka ga mutane duk abin da ka samu ka ci, ka ci, ka ci, ka ci, ka ci. In ka kai wannan shekaran, baka isa kai irin wannan ba, don zaka samu kiba. Kuma a wannan shekaran zaka gani cewa kana iya samun kiba da sauƙi, amma ka losing wannan kiban zai baka wahala. Rage kiba yana bada wahala muddin ka kai shekara 40 zuwa gaba. Don haka dole ne ka canja yawan cin abinci, ka ci abinci safe, rana, dare. Tsakanin abinci zaka iya neman abin da is healthy sai ka ci. Na ƙarshe kuma shine dole ka rage stress. Stress yana cikin abubuwan da suke kawo cututtuka da yawa, musamman damuwa da ƙwaƙwalwa, damuwa da shuga, damuwa da hawan jini da sauransu. In kana wurin aikinka, ba a ce wai komai ka ɗauka ka sa a kanka, wanda naka ne, wanda ba naka ba. Kullum in ka dawo gida ka gama gajiya. Stress dole ka rage shi. Abinda zaka delegating, ka ba mu wani yayi. Abinda kai ne zaka yi kuma ka yi. Banda haka kuma, ka samu lokacin hutu da isasshen bacci yana da kyau. Don haka in ka kai shekara 40 zuwa gaba, ina da fatan wannan bidiyon zai taimaka maka.